Da bazarku. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Da Bazarku na wannan makon. A yau ma dai shirin namu zai sake leƙawa jihar Bauchi ne, inda wakilinmu ya tattauna da Honorable Balaraba Rufa'i, shugaban matasa na ƙasa na jam'iyyar ADC, African Democratic Congress, sabuwar tafiya. Wakilin namu na jihar Bauchi ya zanta da shi, inda ya yi bayani kan dalilan da suka sanya ya je jihar ta Bauchi. Ga dai tattaunawar tasu da wakilinmu Muhammad Umar Bauchi.
A to Honorable, za mu so da farko ka gabatar mana da kanka a taƙaice.
Sunana Balarabe Rufa'i, shugaban matasa na jam'iyyar ADC, African Democratic Congress, Alheri sabuwar tafiya.
To ga ku a jihar Bauchi yau, kamar za mu iya ce menene ya kawo ku jihar Bauchi?
To alhamdulillah, jihar Bauchi cibiyar siyasa ce tun asali a arewa. Allah ji kan Malam Sa'adu Zungur. Ko mu kanmu, ni da na fito daga jihar Kano, muna takama da Malam Aminu Kano, amma ka san Malam Sa'adu Zungur shi ya koyar da Malam Aminu Kano. To wannan abu mutan jihar Bauchi sun yi gado. Matasan jihar Bauchi su suka gayyace mu kan cewar suna son mu zo mu taya su kaddamar da ƙungiya da suka kira ta ADC Youth Ambassadors Initiative, wato jakadun matasa na gari, wanda kuma mun zo mun gani kamar yadda ka je kai ma ka gani da kakuran matasa maza da mata. Kullum idan aka ce matasa ana manta, in aka ce matasa to ana maganar mata da maza. Sun fito fitowar dango, ka gani kusan matasa 500 inda suka zo suka yarda cewar ƙananan hukumomi wanda suke da su guda 20 da sauran mazaɓai kusan guda 200 da akwati-akwatin jefa zaɓe wajen 5,220 da wani abu, wanda duka wakilansu ne da suka ɗauko, waɗansu da ba su samu dama ba saboda yanayin wato ba su da kuɗin motar da za su, talaucin da yake mutane, wannan gwamnati mai ci yanzu ta sa mutane a ciki. To amma suka turo wakilai, aka zo aka yi wannan taro, kuma su sun yarda jakadun ne na ita wannan jam'iyya ta ADC, za su koma su yi faɗakarwa musamman akan wato sabunta rijista da ake yi, sannan kuma su kai sako ƙayyuka kan cewar ga wannan jam'iyya mai musabaha, ita ce jam'iyya yanzu wacce take za ta fitar da Najeriya daga wannan hali da take ciki.
To kamar a matsayinka na shugaban matasan ita wannan jam'iyya ta ƙasa, wannan sako ka isarwa matasa a wannan taro?
To saƙon da na isar musu shine, na farko dai wannan jam'iyya ta tanadi kashi 50 a cikin dukkanin mukamai waɗanda za a yi zaɓe a kansu ko kuwa za a naɗa idan an ci gwamnati, ta bawa matasa. Kuma tun yanzu a tsarin shugabanci ma da ake yi sun bincika sun gani, abinda na gaya musu sun yarda da shi. Na biyu kuma na gaya musu ba su da wani amfani a gurinmu in ba su da voter registration, in ba su da katin zaɓe. Na je na gaya musu cewar lalle lalle su fita su yi zaɓe, amin su je su karɓi katin wato zaɓe wanda ake yi a halin yanzu. Dan a halin yanzu mu muna ganin kamar akwai ma coge da aka fara ayyukan, wanda kuma mun rubuta wa INEC cewa ta mana bayani me yake faruwa. Dan daga 18 ga wata da aka buɗe zaɓe zuwa yanzu, jihar Lagos da Ogun, wanda su ne ɓangaren da shugaban ƙasa ya fito, Osun, an karɓi kati wajen 600,000. To shine muke ta mamaki, wannan katin har da aljanu aka dinga karɓa. Kakakinmu Malam Bolaji ya rubuta INEC cewar a yi bayanin ya ake gudanar da abubuwan nan ne kuma me yake faruwa. Jihar da a tarihance bata taɓa karɓar irin wannan wato kati ba, kuma ta karɓa a wannan kankanin lokaci, to akwai alamar tambaya. To wannan su ne sakonnin da na gaya musu, kuma na tabbatar musu da cewar ofis na shugaban matasa zai tsaya ya jajirce waɗannan abubuwa da jam'iyya ta musu tanadi na sha'anin mukami da sauransu. Idan suka ba mu haɗin kai, aka yi gwagwarmaya, aka dage, aka ci zaɓe, za mu tabbatar musu da shi.
To bisa yanayin wannan taro da aka yi a jihar Bauchi, ya ka kalli karɓuwan ita jam'iyyar ADC a jihar Bauchi?
To kamar yadda na gaya ma, wannan jiha ce ta ra'ayin siyasa, ba ta jiha ce ta abiyar rima a sha kiɗa ba. Matasa sun karɓi wannan tafiyar. Matasa su ne kusan kashi 70 na zuwa 80 ma, kai har 90 ma na wanda suke zuwa suna kaɗa zaɓe. To matasan wato wannan jiha mai albarka ta Bauchi, jiha ta gwagwarmaya, ka san a wannan jihar ne zaka ga jam'iyyu huɗu sun ci zaɓe. Wata jam'iyyar ta ci gwamna, wata jam'iyyar ta ci sanata, wata jam'iyyar tana da membobi a gurare daban-daban. Wannan yana nuna maka cewar mutanen jihar nan ba sa karkaru ba ne, sun san kima kansu, san mutuncin kansu, kuma sun san menene siyasa. Saboda haka matasan wannan jiha sun karɓa, kuma manyan su sun sa Musu albarka. Muna jira ne kawai 2027 mu karɓi gwamnati a wannan jiha, sannan kuma da ƙasa baki ɗaya.
A matakin ƙasa, kamar zuwa yanzu yaya kaka karɓuwan ita wannan jam'iyya, ganin cewa duk da dai akwai ƙalubale da kuke fuskanta, musamman a wasu jihohi, misali kamar recently abin da ya faru a jihar Kaduna, wasu daga cikin matasan ku suka shirya taro, a gwamnatin jiha ta tarwatsa su, kamar yadda kuke zargi cewa gwamna yana hana ku tarurruka a jihar Kaduna, kamar yadda ya faru jiya. Kuna fama da irin waɗannan ƙalubale din a wasu jihohi can ɗaya can ɗaya, kamar yaya kake ganin karɓar ita APC din a matakin ƙasa?
To, a matakin ƙasa dai, shi mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, ba ma a Najeriya ba, a Afirka gaba ɗaya yana ɗaya daga cikin wato ƙwararrun 'yan siyasa. A zaɓe da ya huce shi ya zo na biyu, mai girma Peter Obi shi ne ya zo na uku. Ƙuri'un da shugaban ƙasa ya ɗara su da su ba su da yawa. Idan ka haɗa ƙuri'unsu kusan sun kusan ninka na shugaban ƙasa da ya ci. To, zancen karɓuwar jam'iyya a matakin ƙasa bai ma taso ba, in dai ka san da wannan. Kawai jira ake yi, waɗannan mutanen kaɗai ƙuri'un da suke da su ya isa a ce ko kuma haka ɗin ne. Dan yanzu gwamnatin APC duk wani wanda yake kwakwasa yake morarta ya riga ba iya bacci yake yi ba. So wannan abu da ya faru a Kaduna ba wani abu mamaki ba ne. Da zarar daman ka zo kana gina wani abu wanda wani yake kan abin da yake ganin wannan abun zai zo ya hana shi almundahana da cutar da yake yi, to ko daman dole ya san yadda zai yi, musamman a siyasance in ka san baka da jama'a. Abinda kuma daman muke ta yaƙi da shi kenan, siyasar daba, siyasar kuɗi, siyasar cin mutunci. To shine yanzu abin da aka yi a Kaduna, wanda kuma alhamdulillah ma Nasiru El Rufa'i bai nuna gazawarsa ba, dan bai hana su yin taron su ba. Har tattaki yayi tun daga can inda aka hana su taron, ya to ya tattako aka zo, ina ganin UTC ne, inda kuma sun yi taron su, duk da mutanen da aka zo aka cutar, aka yi musu illa, aka illata su. To wannan ba zai wani yana ma ƙara wa jam'iyyar farin jini ne, irin wannan abubuwan da shi su gwamnatin mutanen Kaduna suka fara yi. Banda kamar fa kana da ciwo ne kuma a zo a barbaɗa ma barkono akai, banda wahalar da wannan gwamnatin ta sa mutane a ciki na rashin tsaro, rashin cin abinci, rashin kwanciyar hankali, rashin jituwa, kuma har sai ba za a bar mutane, banda ma ka san duk sun siya sauran jam'iyyu. To yanzu jam'iyyar mutane suna jin daɗi sun samu jam'iyya sabuwar tafiya ADC, kuma a ce ita ma. To wannan gwamnati wai mai ma take nufi ne? Mu dai mun san gwamnati ana yin ta ne don ta kare dukiyoyi da rayukan mutane kuma tabbatar da zaman lafiya. Yanzu mutane suna taro a zo a far musu, shine zai sa zaman lafiya a ƙasa? To gaskiya ya kamata dai mutanen gwamnatin su koma ta su karatun ta nutsu. Mu Najeriya ce a gaban mu, Najeriya ce a gaban mu, zaman lafiya ne a gaban mu. A ƙyale mutane kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada, su fito su yi tarurrukan su kamar yadda su faɗi ra'ayinsu, kamar yadda duka yake a cikin kundin tsarin mulki na Najeriya, ba wanda aka hana haka. Su ma to ina jin ka.
Honorable, wani abu da yake ɗauka hankalin mutane, kamar yadda ka faɗa, ana samun shigowa ita wannan jam'iyya ta ku, amma galibi ba ma ganin mutum sai ya ce ya shigo bai bar jam'iyyarsa ba ta asali, amma kuma yana cikin tafiyar ADC yana mara muku baya. Me za ku yarda da irin waɗannan mutanen da mutum bai bar jam'iyyarsa ba kuma ya ce yana mara muku baya ya shigo, kamar yadda yake faruwa yanzu? Galibi ba ma ganin mutane suna karɓar katin jam'iyya, amma jam'iyyar ku, amma suna ce suna tare da ku.
Ai yadda mako 100%, 100%. Ba don komai ba, na taɓa faɗa cewa wannan karatun karatu ne wanda ba lalle ma ka same shi a makarantu irin na zamani ba, sai dai ka zauna a gindin 'yan siyasa irin su Malam Sa'adu Zungur, irin su Malam Aminu Kano, shi za su karanta ma, wato kutun gwila kenan. Kutun gwila ake yi ba don komai ba, saboda ita wannan gwamnatin mai ci a yanzu ta APC ta je ta ciciyo bashi na biliyoyin daloli, ba abin da take da shi illa ta ringa sayan 'yan siyasa tana ba su kuɗi suna shirya munafunci a cikin jam'iyyunsu. To shine aka ga idan aka bar musu jam'iyyar su kadai, illar da za su yi tana da yawa. To shine ake musu wannan kutun gwila din. Akwai lokacin da kowa zai fice ya dawo ADC din, amma lokacin bai yi ba.
Wannan albishir kake da shi ga matasan Najeriya, musamman a masoya magoya bayan ita wannan jam'iyya ta ADC?
A albishi ga matasa shine an ware musu kashi 50 na duka mukamai, kuma an fara gwada musu, ba wai tatsuniya ba ce, suna gani a cikin wannan shugabancin ba a taɓa wata jam'iyya da aka haɗa wato dattijawa na kirki da kuma matasa aka ba su nauyin su tafi kantar da jam'iyya kamar wannan karan ba. To kuma haka za a yi, an zo za a yi gwamnati insha Allah. Kuma matasa, albishirin da zan musu shine a daidai wannan gaba da kowa ya gaji da wannan gwamnati ta APC, to dama ce da zaka zo ka tsaya ka yi aiki a cikin al'umma, ka amince da kai, ka tsaya takara. Kuma in Allah yadda babu tsari na ubangida zai ce ya kawo wani ba a san shi ba, wani ma yana Ingila, zaɓe saura wata 3.
Za a ɗauko shi a kakaba muku shi. Ba mu da wannan tsarin a ADC. Tsari ne free falo, ka zo kai aiki, mu ganka a cikin matasa, mu kuma an zo mu ce kai namu ne, a tabbatar maka da kujera.
Honorable, mun gode da ka ba mu dama muka tattauna da kai dangane da wannan ziyaran aiki da ka kawo jihar Bauchi a yau. Muna fata wani lokaci in muka gayyace ka, wani abu in ya taso, zaka amsa mana goron gayyata.
Insha Allah, ni ma ina godiya, ina godiya.
To jama'a, saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau, sai wani makon za ku ji mu ta cikin wani sabon shirin namu na Da Bazarku. Yanzu a madadin wakilinmu Muhammad Umar Bauchi, ni da na shirya na kuma gabatar, Abbas Yakubu Yaura, nake cewa mu huta lafiya.